وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 24 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan bakwai shekara 2025, a wannan masallaci Masjidil Madina da ke wannan layi mai sunan layi Torokulos, unguwar sarki ne na bai shiga unguwar Rimi ba, unguwar sarki. To, Torokulos, unguwar sarki. To, nan GRA ne ko? To, a san din da kaji an ce GRA, to ko a can aljanna unguwar manya ce. To, nan Torokulos GRA, unguwar sarki, inda ɗan uwa Malam Abubakar yake jagoranta ta fuskar limanci, wanda insha Allahu subhanahu wa ta'ala a wannan rana ta Asabar da muka ɗauka rana ce da shi ɗan uwa Malam Abubakar yake karatu. So duk kuma lokacin da wani abu ya bujiro mana na uzuri, da izinin Allah shi zai ci gaba da yin karatu kamar yadda yake yanzu. Sai dai kawai idan ba wani uzuri ba ne ya auku, to duk ranan wato Asabar irin wannan, daga nan za mu ci gaba da yin karatu har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai samu mu yi lahaza ta ƙarshe. Saboda mu karatu da karantarwa mun ɗauke shi ne a matsayin hanyar da za mu bauta ma Allah da shi, kuma muna fatan mu haɗu da shi mu koma akan wannan layi na karantarwa. A wannan littafi da muka sa za mu yi, sunansa Ilamus Sa'iri, wato sanar da wanda yake tafiya, amma mai tafiyar mai basira, bi ahammil kaba'iri, dangane da mafi manya-manyan gima-gimai. So mafi karanci, kamar yadda mutane za su gani, akwai laifuffuka da malam ya kawo guda 109, kuma manya ne. So kuma kowanne daga ciki yana iya zama maka ƙiƙiƙaƙa, ya zama alaƙaƙai wajen hana ka shiga aljanna. Domin lissafo su sai ka ji wanne kake yi a ciki, wanne ne ba ka yi, ko ba gaskiya ba? To, abin da zai faru kenan. Don haka sai zamanto shi tun daga bangon littafin, ba mu sani ba, Malam Bakar, ko kuna so a yi karatun sharhin ya zama matsakaici, ko a buɗe karatun, ko kuma wato a yi shi a gurguje a gurguje don a sauke littafin? Eh, Malam Bakar, a buɗe sharhin ya tsawo ko a tsaka-tsakiya ko a yaya? To, tun daga bangon littafin, ilamu shi dai masdar ne na a'lana yu'linu, al-ilanu shine a matsayin sanarwa. Akwai bambanci a Qur'ani tsakanin aljaharu da al-ilanu, suna da bambanci. Aljaharu shine bayyana abu tare da daga sauti, ilani kuma bayyana abu ba tare da daga murya ba. Da haka akan ce a'lana yu'linu ilanan wa huwa mu'lin, shine ismul fa'il, sannan akwai mu'lanu ism maf'ul. Da haka in kan ce alana al'amru, wato wa aluna wa alina, yana da fuska guda uku: aluna, alina da kuma alana. Da haka sai zamanto masdarin sa alanun wa alaniyatan wa ulunun. Da haka abin da za mu kawo, kaga alaniyatan masdar ne na ilam ko sanarwa.
Ko i'lam ne, haka ne. To na ɗauka ma ko i'lan ne. Eh, to haka dai har yanzu dai shi ma ɗin ma'anarsa kenan. Shi yasa Ibn Qayyim yake da littafi ake saɓani akan sa da Ilamul Muwaqqi'ina, sannan ana cewa a Alamu al Muwaqqi'ina. So wannan kenan i'lam ne. As-sa'ir shine wato ismul fa'il na sara yasiru, kaman wato qala yaqulu sai a ce alqa'ilu. Haka nan sara yasiru shine sa'ir, ismul fa'il ne na ainihin wato nashi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan a Ƙur'ani. Akan ce sara ya zamanto babu fi babu ila, akan ce sara ila, sara ala, sara fi, shine yasiru sayratan, sannan wasiratan, sai kuma ainihin wato tasyaran. Da aka sai zamanto shine fu'uwar sa'irun, ismul maf'ul sai zamanto masirun, wanda na san ɗalibai sun san wannan ƙa'idar. Wannan sulasi mujarradinsa gaba ɗaya a Ƙur'ani guri ya zo. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Annabi Musa ya cika ajalin da aka ɗiban mai ne yarjejeniyar da suka yi da wancan Allah, sai ya ce wa sara bi ahlihi, sai ya ɗauki iyalansa sai ya tafi. Daka daga sara ne aka samu sa'ir. In wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihim qusu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin min an-nar la'allakum tastalun. Daka sai mudari'insa yasiru. Wa yawma tamuru as-sama'u mara wa tasiru al-jibalu sayra. To daga nan ne akwai bambancin in kama yadda shi muda'ab ɗinsa idan manto sayyara. Sara shine tafiya, amma sayyara tafiyar da abu. Allah ya ce wa huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shi yake tafiyar da ku a teku ko a tudu. Hatta idza kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyiba wa farihu biha ja'at harihun asifun wa ja'ahum al mawj min kulli makanin wa bannu annahum uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Da kuma wa yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu, wa taral arda barizatan wa hasharnahum wato falam nughadir minhum ahada. Da kuma walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. Da kuma idza wa suyirat aljibalu fa kanat saraba. Da kuma wa idhal jibalu suyirat. Wannan shine tafiyar da abu. To a na taɓa yin lacca lokacin da na dawo daga Sudan mai taken abin da yake da alaƙa da tafiya. To ita tafiya a Ƙur'ani to kala-kala ce, shi yasa muke maimaitawa cewa babu wani mutaradifatu a Ƙur'ani da ma'anan kaga fi'ili a nan a kawo maka wani gurin irin wannan fi'ilin a Hausa in ka tashi za ka yi fassara zai baka kusan ma'ana ɗaya, sannan kuma a ce maka a Larabci duka duk ma'anarsu ɗaya. Kaga muna da zahaba, ya tafi, to shi ma sara ya tafi, sannan akwai masha, ya tafi, sannan akwai daraba fi, ya tafi. In ma tafiya a yawo ta doron ƙasa don neman kuɗi, in ma tafiya a yawo a doron ƙasa don yaɗa addinin Allah, tunda duka akwai wa akharuna yadribuna fil ardi ya ayyuhal ladina amanu wato idza kuntum minin idza darabtum fi sabilillah. Kaga wannan darabtum tafiya ne don yaɗa addinin Allah. To haka yake sara. To shi sara asalinsa tafiya ce wadda mutum yake yin ta akwai lura da kuma ɗaukan izina da ibra. To haka masu zuwa yawon buɗe ido su ji tsoron Allah, ba a zuwa haka kawai wai mutum ya tafi yawo ya buɗe ido ya dawo. A maganar da Allah kaga yana ta faɗa a Qur'ani yana cewa qad khalat min qablikum sunanun, sai ce fasiru fil ard, ku yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. To fi'ilin sara da duk abin da yake da alaka da shi wanda Allah ke cewa a yi tafiya, to yana nufin tafiya ta lura da ɗaukan wa'azi da hankali da mai ya faru da wasu, kai ma kai ya faru da kai. Allah ya ƙara cewa qul siru fil ardi fanzuru thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku yi tafiya a Doron ƙasa, ku kalli ƙarshen waɗanda Allah ya turo annabawa suka ƙaryata manzannin, yadda aka ƙare. Allah zai ce: wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Sai ce: fa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Sai ce: fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Ku yi tafiya a doron ƙasa, za ku ga ƙarshen waɗanda Allah ya turo da annabawa suka ƙaryata annabawan. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa: qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mujrimin. Ku yi tafiya a doron ƙasa, za ku ga yadda ƙarshen mujrimai masu kunnen ƙashi, yadda Allah ya turo annabawa suka ƙaryata su da yadda ta ƙara. Sannan Allah yana cewa: qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al khalq. Ku yi tafiya a doron ƙasa, ku dinga kallon yadda Allah yake fara halitta. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Sannan Allah ya sake tayar da wata halittin. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan kowane irin ainihin wato abu. Da haka kaga da ya ce qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al khalq, ka dinga kallon ya Allah ya fara halitta. Sannan Allah sai ya tayar da wata halittar tayarwa na daban. Ai matashi ma da kaji ana cewa matashi, ai daga nasha'a ne. Ba Allah ya ce wala qad alimtumun nash'atal ula ba? To da haka da ya taso ya zama matashi, waye ya tayar da shi har ya zama matashi? Ka san akwai wanda ya tayar da shi ya zama ainihin wato matashi din. To ka kalli yadda Allah yake farar da halitta. Sannan Allah sai ya ce: qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qabl kana aktharuhum mushrikin. Yi tafiya a doron ƙasa, ka kalli ƙarshen waɗanda ya kasance mafi yawancin su mushrikai ne. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha as-sayr. Allah sai ce: siru fiha layali wa ayyaman amin. To da haka zaka ga yayin da ya ba da umarni ya ce ayi tafiya, wani gurin sai ya kawo shi da siga ta tambaya cewa me yasa ba za ku yi kaza ba? Ya ce: wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhu ilaihim min ahli alqura. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba cikin mutanen wani gari face mazaje muke aikowa. Allah sai ya ce: afalam yasiru fil ardi? Yanzu dan Allah mutane ba za ku yi tafiya a doron ƙasa ba? Fayanzuru, ku yi dibi, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yadda ƙarshen waɗanda ke gabanin ku ya zama, wanda suka yi ja'in ja da Allah. Sai Allah ya ce: wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw afala taqilun. Kaga nan yana cewa batun da ya ba da umarni ya ce ku yi, sai ce to ba za ku yi ba. Sannan Allah zai ce: afalam yasiru fil ardi? Yanzu dan Allah ba za ku yi tafiya a doron ƙasa ba? Fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ya kasance kuna da zuciyar da kuke kiyaye abu da ita, aw adhanun yasma'una biha, ko kuna da kunnan da in kun ji abu za ku riƙe. Allah sai ce: fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciyar ɗan adam, Allah ya ce ita take makancewa ɗan adam ya zama makaho da gaske. Amma dan mutum ya daina gani da ido ba makaho ba ne na haƙiƙa. Kuma ai kaga sai da ya gaba da labarin ya hallaka wasu mutane ne, sannan Allah sai ya ce ku tafi. Ko aka ayyin min qaryatin ahlakana hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashin. Sannan Allah ya ce: afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. To sannan haka Allah yake cewa: lam yasiru fil ardi? Yanzu dan Allah ba za su tafiya a doron ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwa. Ku kalli ƙarshen waɗanda suke gaban ku wanda sun fi ku tsananin ƙarfi, inji Allah. Sannan wa atharul arda wa amaruha, sun fi ku tasiri a doron ƙasa da kuma raye ƙasar. Da yadda mutane ke ganin wai duniya yanzu an yi intanet, an ci gaba, an yi wace tsiya, an yi duniyar da a baya wannan duniyar ba za ta zama daidai da ita ba. Dan akwai mutanen da Allah ya hallaka, ya ce fa ma balagu mi ishara, mun ba su abin da in an kasa ɗaya a kasa shi 10, sannan a sake ɗaukan ɗin a kasa shi 10, ko ɗaya ba a baku ba nasu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Da haka Allah ya ce wa amaruha aksar mimma amaruha, suka raya ƙasa fiye da yadda ku kuka raya ƙasar. Allah ya ce wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, Allah ya turo manzanni da hujjoji daga wajen Allah, suka ƙaryata manzannin. Da haka Allah sai ya ce fa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum, Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kansu.
Da haka Allah sai ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadd minhum quwwa. Ku yawo mana. Wanda suke yawo irin yawon ba yawon buɗe ido ba. Yanzu hatta fa Fir'auna da Allah ya kai shi ruwa ya kai shi. Da Allah ya ce fal yawma nunjika bi badanika. Yau za mu ɗauke ka mu ajiye ka a wani guri mai tudu litakuna liman khalfaka mai dan ka zama wa'azi ga waɗanda za su zo bayan ka. Amma Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafilun. Mafi yawancin mutanen da Allah ke ajiye abadan a zo a gan shi zama wa'azi sai su zo su rafkana. To wani zai tashi ya je inda Fir'auna yake, amma shi ma yawon buɗe ido ya ce. Ba abin da ya kai shi kenan, ba wai ya je ya ga Fir'auna ba ne a matsayin abun lura ga wani saboda giyar mulki sai da ta kai har Allah ga baki ɗaya yana cewa ana rabbukumul a'la. In akwai wani Allah babba, akwai wani Allah to shine babban, duk wani Allah ma in akwai shi dan ƙarami ne, shine babban. Sannan ya fito da ƙirji ya ce kai shi fa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, shi fa bai san wani abun bauta ba in ba shi ba. Duk ya gama wayannan tsiyatako, aka je aka tura shi sai da ya tafi ruwa, ashe matsiyaci ko ruwa bai iya. Aka kaso shi a can, Allah ya ɗauki gawan ya ajiye ce dan ta zama wa'azi, aya ga waɗanda za su biyo. Amma wani zai taka ya je gurin, shi ma yawon buɗe ido ya je ya ɗauki izina in Allah ya bashi dama, kada ya yi irin abin da Fir'auna ya yi, haka ta cin mai. Amma ba ruwan shi, yawon buɗe ido ya tafi. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa asaran fil ardi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim wa ma kana lahum min Allah min waq. Da tasiri a doron ƙasa, Allah sai ya kama su da zunuban da suka yi, ba kuma wanda ya sai ya tsare su lokacin da Allah zai turo abin da ya turo musu. Sannan ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ardi fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Sannan Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim, kaga walil kafirina amsaluha. Haka Allah ya dammara. Ita kalmar dammara ai ba sai na maka fassara ba, ko kuwa irin su damdama ne, fa damdama alaihim rabbuhum. Da ka ji damdama ko ba ka jin larabci ka san wani abu ne ya faru aka yi wasu bala'i, ba sai an fassara maka ba. To wannan shine ilamu sa'ili. Sannan bi ahammal kaba'iri, aham nan ya kawo shi ismu tabdil. Da haka wanda suke da littafi a hannunsu da ya kawo shi bi ahammal kaba'iri, ba kai kamata wasalin ya zama bi ahammil kaba'iri, saboda in ba dan idafa zai yi ba akwai alif da lam. To in ya kawo shi bi ahamma, an gane, to haka ya kamata ya zama ainihin wato daidai. Amma tun da ya kawo sunan da yake da alif da lam zai yi idafa, ko da sunan ya zo akan wajen af'ala ne, to dole ya zamanto ya samu jarra saboda abin da zai biyo ainihin wato baya. Shi kuma ahamma wato fi'ili ne da aka yi masa ƙari daga hamma ne, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydihim fakaffa aydihim ankum wattaqullaha wallahu ala allahi falyatawakkalul mu'minun. Da kuma idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun. Da kuma walaqad hammat bihi wa hamma biha. Sannan sai kuma summa anzalallahu alaikum min ba'dil dammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minhum wa hammat wa ta'ifatun qad ahammatuhum. Kaga ahammadan gurin shine ya zo da wannan wadanin, yayin da wancan ya zo da ma'anarsa na fi'ili sulasi al-mujarrad. To sannan kuma sai al-kaba'ir, wanda al-kaba'ir jam'i ne na kabira, wannan littafin kenan. Da aka gabaki ɗaya guri uku ne: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, da kuma walladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha wa idha ma gadibuhum yafirun, da kuma walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi. Kaga inda suke nisancan manya-manyan laifuka su ne bayan wajziyal ladina ahsanu, ya saka mu inda suka yi kyakkyawan aiki da aljanna. Waɗannan su ne ya faɗa alladhina yajtanibuna kaba'irul isma ko Wa kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa al-lamam, sai lamam, ƙananan laifuffuka. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, saboda Ubangijinka yana da yalwar gafara. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wannan shine. To sai kuma dama shi wannan kaba'ir din, kamar yadda muka sani, jam'i ne na kabira ko? To yadda ake faɗa a ce kaba'ir zunub ko, to ana iya faɗa a ce kaba'irul hasanat. Wala Bakar, za mu iya faɗa mu ce kaba'irul hasanati yadda muke cewa kaba'irul zunub, yayin da in muka yi la'akari da kaba'ir jam'i ne na kabira, kaman saga'ir jam'i ne shi ma na sagira. To yadda muka ɗauko kaba'ir muka jingina shi zuwa ga zunub, muna iya ɗauko kaba'ir jingina shi zuwa ga hasanat, mu ce kaba'irul hasanati, manya-manyan wato ayyuka, amma muna nufin cewa masu kyau. Duka kowanne za ka samu cewa a mufradinsa an faɗe shi ta fuskar aiki mai kyau da kuma aiki mara kyau. Wala yunfiquna nafaqatan sagiratan, Allah sai ya ce wala me wala kabiratan. Kaga nan gurin wala yunfiquna nafaqatan sagiratan wala me kabiratan, kaga sai aka amfadi ciyarwar karama a muƙabilin karama a nan gurin, wanda kuma aiki ne mai kyau, sai aka ce kabiratan. Kaga jam'in sa zai zama kaba'ir. Kaman wani da ulmawazin, kaman can da yake cewa mali hadal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa. Kaga zai iya kunsar aiki mai kyau ko mara kyau, tunda littafi ne idan aka ba mutum shi zai ce wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kenan kaga ashe ana iya zai ɗauka ko kalma kallawa ya yadda cewa zai ɗauka. So wannan mun faɗa a gurguje ne abin da ya shafi shi sunan littafi. Domin so a buga littafin kafin mu fara karatu yau, Allah bai yi za a buga ba, amma dai insha Allah kafin darasi na gaba wasu ƴan uwa mun tura masa littafin ta PDF. So wanda dai yake da namban wayan wani a nan yana iya tura mu wani littafin ta PDF. Muqaddima, gabatarwa. Malam ya ce bismillah walhamdulillah, muna farawa da sunan Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, ina shaida cewa babu abun bauta da gaskiya in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka sai zamanto wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, kuma ina shaida cewa Annabi Muhammad dan sako ne daga gurin Allah. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala jami'i rusulillahi. Allah kai ƙarin tsira da aminci ga wannan annabin namu da kuma dukkan ragowar manzanni na Allah. Wa ala kulli man amana bihi min ibadillahi, da kuma duk wanda ya imani da su daga cikin bayan Allah. Wa ba'du, malam ya ce bayan haka, fa hada sharhun yasir, wannan sharhi ne wanda yake dan kadan, linadmi, na waƙen da ne al-mawsum, wanda na sa masa suna Ilamus Sa'iri bi Ahammil Kaba'ir. Kun ga a nan gurin ya gyara ko? Wa qad jama'atu, na tara manya-manyan laifuffuka guda 109 min al-kaba'ir, na gima-giman laifuffuka. Wa tahta kathirin minha, ƙarshen kowanne mai yawa daga ciki, kaba'irin mutafarri'a, akwai reshi, manya-manyan laifuffuka wanda suka yi reshi. Litakuna muqarrara, dan ya zamanto tsari ne wanda aka tabbatar da shi, li tullabil ilmi almubtadi'ina, ga ɗaliban ilimi waɗanda suka fara karatu, fi markaz i'dad al-a'immati wal khutaba, a santar da ake shirya waɗanda za su zama a'imma masu huɗuba. Walakai takuna munasabatan litadrisi, dan ta kasance ta dace da karantarwa, fil masajidi lil amma ba'da zalika, a masallatai gaba ɗaya. Asali yayi shi ne saboda ɗaliban santan su, sannan sai duba ya kamata ya gyara tsarin nan ya zamanto ba masallacin ba kaɗai, ko ina ana iya ɗaukar a karantar. Wali anna kathiran min hadhihi al-kaba'ir, saboda da yawa daga cikin wayannan gima-giman laifuffukan da zai faɗa, A ayoyi guda biyu da muka kawo, Allah ya faɗi cewa in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci manya-manyan laifuffuka, ma hauna anhu, wannan muka hana ku muka ce ku bari, to su ƙanana automatic Allah sai ce nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu yafe muku ƙanana. So hanyoyin da Allah ke kankare wa ɗan adam laifuffuka fa suna da yawa. An gane? Yanzu sallan azhar a magariba zuwa isha'i, idan mutum zai yi, kafaratul lima bainahunna ne, kafara ne ga abin da ke tsakani na laifi in dai mutum baya yin manyan. To saboda haka sai ya ce wali anna kathiran min hadhihi al-kaba'ir tasahala biha an-nas, mutane suna yin sakaci da su ko wa rubbama ba'dhum la ya'lamu an kathirin minha. Kai kana iya samu da yawa daga cikin mu muna yin abu ba mu ma san cewa yana cikin manya-manyan laifuffuka ba. Abinda kuma muke ɗauka yana cikin manya-manyan laifuffuka sai mu sashi kuma bai ciki ko. Wa qad istaqaltuna talkhisi, na yi summarizing jillaha, mafi yawancin ta, min kitabiz zawajir an iktirafil kaba'ir, daga littafin az-zawajir dangane da abin da ya shafi an iktirafil kaba'ir ibn Hajar al-Haythami rahimahullah. Wa huwa kitabun mufradun fil kaba'ir, littafi ne makaɗaici wanda ya tara manya-manyan laifuffuka. Kabirul hajmi, littafi ne wanda yake babba. Wala yunasibu an yakuna muqarraran, bai zai dace ba a ce littafin nan ya zamanto muqarrar ne dirasiyan na karantawa, saboda littafin yayi girma ko. So na so in zo da kofin littafi, na manta ne. Littafin da ya fi shahara a nan ƙasan, Kitabul Kaba'ir na al-Imam Az-Zahabi. Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma yana da littafi Kitabul Kaba'ir, amma wannan littafin na al-Imam Az-Zahabi da yake yawo a hannun mutane a matsayin shine Kitabul Kaba'ir, wallahi ba shi ba ne Kitabul Kaba'ir na haƙiƙa na al-Imam Az-Zahabi. Yana da asalin nuska ta al-Imam Az-Zahabi na Kitabul Kaba'ir. Duk wa'annan hadisan na ƙarya da mawdu'ai da kissoshi na tatsuniyar iska babu su a cikin wannan littafin nashi. An je an samu wani littafi, an zo an yi ƙare-ƙare, an ce na al-Imam Zahabi ne. Sai ya ce fa ahbabtu, sunan sai an uqarribahu, in kusanto da shi, lil amma, ga kowa da kowa, min kilali nazmin salisin, wato a ƙarƙashin tsarin waƙa mai daɗi, wa sharhin sahal, da kuma sharhi mai sauƙi. Ra'aitu al-iktisara fi jalb al-adillati, na kiyaye taƙaita wajen kawo dalilai, bi haythu, ta yadda azkuru ma yadullu ala annaha kabira, zan ambatan maka wannan laifin yana nuna cewa babba ne. Walam ura'i al-iktisa'a, amma ban kiyaye wajen faɗaɗa dogon bayani ba, li Allah ya tuwa alkitabu, saboda kada littafi ya tsawo, fa yakhruju anil hadafi. Wannan in littafi ya tsawo sai ya fita daga manufar da ta sa malin zai yi littafin, inda asali yayi shi ne saboda wasu ɗalibai yasa zai yi littafin. Sai yake cewa wahiya kattali. To ga manya-manyan laifuffukan nan. Na farko, ashirku billahi, shirka da Allah, wanda rigimar da aka yi ta yi kwanan nan ana ta tattaunawa akan wa'annan matsalolin. Laifin fa da Allah bai yafi akwai, wallahi shine shirka. Amma duk laifin da ba shirka ba, in Allah ya ga dama, in mai shi ya mutu yana yi, ƙarƙashin abu biyu ne: ko ka je lahira ya sa ka wuta, wannan shine adalci, ya ce kakkai kai, ko kuma kayan a zo lahira ya ce je kana yafi. Duka Allah yana da iko. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa kansa cewa qadirun a Qur'ani waje 39, sannan qadiran waje shida. Ta yaya Allah zai ce yana da iko akan komai, sannan wasu su zo su ce a'a, wai haƙƙi in na bayan Allah ne, wai Allah ba zai? Ana fa nuna ma Allah gajiya, bai da ikon ya yafi, wasu bayi sun yafi sannan zai yafi. Magana ce mara dalili, ƙarƙariya ne. A ina ya faɗi wannan? Eh, ba inda ya faɗi wannan. Haƙƙi mafi girma a doron ƙasa in ka cire na Allah babu kamar haƙƙin Annabi Muhammad. Amma ka je ka bincika waƙi a da aka fita lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, ya zo ya jagoranci. A ranar aka karya wa Annabi haƙora ruba'iya, aka fasa masa goshi, Sai da ta kai Annabi yana shafa jini a fuskarsa, ya ɗago yana cewa kaifa yuflihu qaumun, ta yaya mutanen da suka yi wa annabinsa haka, yana kiransu zuwa ga alkhairi, amma su zo su fasa masa fuska su yi masa kaza. Sannan Ibn al-Jawzi a cikin fi wannan littafin sa Zadul Masir fi ilmin tafsir ya kawo sababin nuzul da malamai suka faɗa ya kai wajen guda biyar. Daga ciki akwai wannan. Akwai kuma mutanen da Annabi ya tura su karantar da Qur'ani aka kashe su. Annabi ya zo fa da kanshi fa, wannan fa shi fa aka taɓa fa, ya zo yana addu'a yana Allah ka tsine musu wane da wane da wane. Allah ya saukar da aya cikin surata Ali Imran ya ce laysa laka min al-amr shay'un, ai al'amarin su ba hannunka yake ba, ko dai in musu azaba ko su tuba, amma dai yanzu fa innahum zalimun, su yanzu azzalimai ne. Kuma cikin mutanen nan da suka yi haka ba sai da wasu suka dawo suka musulunta ba. Shi yasa da ya faɗi wannan ayar mai ya faɗa a gaba ba cewa walillahi mulku samawati ne eh sai ya ce mulkin sammai da ƙasai ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi yake azaba ga wanda ya ga dama, ya gafara ga wanda ya ga dama. To in har akan abin da ya shafi Annabi Allah na iya ɗaukar wannan matakin, a yi ma annaba haka, Annabi ya ce kaza, ya yi wasu addu'a Allah ka yi musu kaza, Allah ya ce al'amarinsu ba a hannunka yake ba, in na ga dama su tuba in karɓi tubarsu in yafe musu, in na ga dama in musu azaba, amma yanzu su azzalume ne. Dan Allah ya kake tsammanin haƙƙin da yake da ƙasa da an taɓa Annabi? A wa'inda suka yi ɓannan nan fa sai da suka jagoranci aka kashe mutum 72 cikin sahabbai. A ciki na magana wani miskini yana cewa alga ta malam yanzu shikenan wanda suka kashe Malam Jafar sai Allah. Na ce na ruwan Allah, ga wasu ma sun kashe sahabbai a Hudu kuma Allah ya yafe musu, ballantana su Malam Jafar. Eh, so abin da mutane masu karantarwa suke yi, in kuka lura ƙofofin da muka mun toshewa mutane ƙofofi na rahamar Allah an toshe. Sadaka da zarar mutum yana wani abu, ni fatawata shine duk wanda ke wani abu mara kyau ya tuba ya bari. Idan abu yana da alaka da haƙƙin mutane, in kana da dama mayan musu da haƙƙinsu. In baka da dama tuban, in an je lahira Allah ya san yadda za yi. In dai ka tuba, tuba taubatan nasuwa. Amma wannan fatawar da ake a nan ƙasar, ba muna yin fatawa ba ne don wani ya je ya ci haƙƙin wani. Amma muna fatawa ne don waɗanda aka toshe musu ƙofa ta rahamar Allah a buɗe musu ita, su tuba su koma zuwa ga Allah. Wanda kuma ya je ya ci haƙƙin mutane yana da abin da zai mayar, ya ce kamar yanzu a kira sallah ne a nan ƙasan, an kira sallah, waye zai tilasta kai ce dole sai ka to masallaci? Amma in akwai gwamnatin musulunci ba, ai Allah ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. A ka'idan akwai gwamnatin musulunci, da an kira sallah dole kowa ya rufe shago ya tafi masallaci. Amma yanzu a nan ƙasan haka doka take? In an kira sallah ka je ka yi, wannan ganin damar ka ne. To haka in akwai haƙƙin mutane a gurinka ka mayar musu, kana da dama, wannan ganin damar ka ne. In ka ga dama, shi Allah ya san cewa kana da halin kamar ka kiwa ka ƙi mayarwa, za ku gauraye da shi. In ko baka da hali, shi ma Allah ya yi ya sani. Amma wannan yana iya zama dalili a ce kara a tuba. Yanzu wa'azin da muke ce wannan cewa mutane su bar miyagun aƙidu, ma dama Allah ba zai yafa haƙƙin wani ba ko bawa ya tuba. Yanzu ɗan shi'an da ya ɗauki tsawon lokaci yana zagin Abubakar, Umar, Usman da matan Annabi, sai ya ji wa'azi sai zai tuba ya bari. Ka dai san Abubakar yanzu ba zai dawo duniya ba, shi yanzu a roƙar yafe ko? To sai ka ce sai mai haƙƙin ya yafe kafin Allah ya yafe, to yaushe zai tuba? Ashirku billahi shine shirka da Allah na farko. To wannan haƙƙin ma na Allah shine abin da ba a cika tsoratar da mutane akan shi ba. Maimakon a dinga nuna wa mutane haƙƙi mafi girma wanda ke sa ɗan adam ya shiga wuta, in ya shiga babu fita. Kaga annaba guda 18 a Ƙur'ani a lokaci dai Allah ya lissafo su kaf, da ya gama sai ya ce kai walau asharaku, da sun yi shirka la habita anhum ma kanu, duk abin da suka yi na aiki Allah sai ya lalata shi. Kuma kai tsaye Allah ya nassanta cewa a guri biyu cikin suratul nisa'i cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. To abin da mutane ba su gane ba, ko ba Abu yana da alaka da haƙƙin wani ba. Ita tuba gaba ɗaya, in bawa ya tuba, ita kanta tubar fa sai Allah ya ga dama ya karɓa yake karɓa. Aikin naka ma in kai, akwai mai sa Allah dole sai ya, in ana ma Allah dole, me yasa Annabi Ibrahim ya zo da ɗansa suna gina kakin Ka'aba, suna wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa idh rabbana taqabbal mi ka dai san cewa su suna da garanti a gurin Allah, dan ka gane ba wanda ke sa Allah dole yayi abu. Al-khalqu khalquhu wal amru amruhu. Idan qala lish-shay'i kun fayakunu. Halitta ta sace, al'amari nasa ne, shike cewa kawai abu ga yadda zai zama, kuma ba zai shawara da kowa ba, haka abin zai zama. Kun ga na farko shirka da Allah, to za a zo za a bayani. Na biyu qatlun nafsul muharrama, kashe rai wacce ta yi ta haramta a kashe ta. Na uku az-zina, zina. Na huɗu as-sihru, sihiri. Na biyar al-qazafu, ima wani qazafi. Na shida al-liwatu, liwadi, namiji ya sadu da namiji. Sannan kufranun ni'ma, butulcewa alheri. Sannan alkibur, girman kai, shine na nawa? Na takwas. Na tara shine tarkus salati kaslan, barin sallah tare da kasala. Na 10 shine tarkus zakati, barin zakka. Fitr yawmin min ramadana bila uzrin, cin abinci a cikin watan Ramadana babu uzuri, ko mutum ya creating din uzurin da gangan na ƙarya dan kawai bai so ya azumi cikin Ramadana. Inda an ce matafi azumi ba dole ba ne a kansa, in gari ya waye sai ya kirkiri tafiya, sai ya ce zai tafi Zaria. Kaga dai ai in an zo ina wane yake, za a ci ya tafi ina? Ya tafi Zaria. Kuma da gaske a musulunci sunan ta tafiya, saboda wanda zai Zaria yana iya yin ƙasar a can, sai ya je can, sai ya ɗibo girkinsa, sai ya dawo. In an yi magana sai ya ce ai tafiya yi ne, ko ba? Sannan tarkul hajji ma alqudrata alaihi ila al-maut, ka bar aikin hajji kana da damar ka je har lokacin da mutuwa za ta zo maka ka ki zuwa. Sannan al'ujubu, girman kai da nuna isa. Annifaqu, na 13 munafunci, na 14 kenan. Na 15 shine alhasadu, hasada. Wannan shine Allah ya wani ni'ima, kullum baka da kwanciyar hankali sai kaga ya rasa tukunna, sannan hankalinka zai kwanta. Na 16 alfiraru min az-zahab, juya wa maqiya baya. Na 18 shine aklus suti, cin haram tsantsa wanda ko shubha babu. Ya alkhamru shine na 17. Na 18 aklus suti, cin haram tsantsa, wanda za a zo a bayani akan alkhamru, giya. Alqimaru na 19 shine caca, wanda yanzu cikin jarrabawar da Allah ya mana za ka ga matasa ne sun zauna banda caca, mazansu da matansu ba abin da su. Akwai wata caca na nan an ce sun shigo kala kala, akwai ne jabe, ina wanda suka san abin su mana bayani. Akwai me loto, akwai kuma wace tsiya. Wallahi yara da yawa yanzu sun zama yan caca, kuma suna zaune a gidan iyayensu ba a sani ba. Yan caca, eh, har iyaye ma suna yi ko? To kaji wata babban magana ko? Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai Allah, wato iyayen ne saboda su za su tambayi iyayen, saboda yanzu iyayen yan caca, ƴaƴan mawa yan caca, saboda haka iyaye ne za su zo nan suna tambayi ayya ba ku ce wani ba ne. Kaga an samu matsala wallahi, caca. Saboda haka gurgudan zamani da lokaci, gurgudan yadda za ga ana caccanza abubuwa, ana caccanza musu suna, sai a shigo da al'umma su. Sannan akalu malil am wa tasatturu ala aklihi, cin dukiyar mutane na gama gari da kuma boyuwa dan cin dukiyar mutane akan haka. Cin dukiyar mutane haram ne, ko kuwa? Yana cikin maqasidin shari'a guda biyar. Farko, tsare mutane addini. Na biyu, mutuncinsu. Na uku, ba dukiyarsa ba. Wannan yasa in mutum ya je ya taɓa dukiyar wani ta hanyar sata, duk yadda ɗan adam yake da kima, aka ce a datse hannunsa don a tsare dukiyar mutane. Sannan na 21, akalul malil yatimi, cin dukiyar marayu. Sannan na 23 algulul wa tasattur alaihi, ɗibar dukiyar gwamnati da kuma ɓoyuwa don ɗibar gwamnati. Dan asali gulul, Allah ya ce wa ma kana lin nabiyyin an yagul wa man yagulul, bai dacewa ga wani annabi a ci ya ɗibi dukiyar gwamnati ko to don mutumin da ya gulu zai zo da shi gobe alƙiyama. Na 24, al-zulm. Na 23 shine al-gishu, ha'inci. To yanzu yau Wannan ha'incin yanzu ta ina ne bai mamaye rayuwar al'ummar musulmi? Wani ha'incin tun daga gida yake fara. Matar da ya aura da 'ya'yan da ya ajiye, ha'inta su yake, algishu. Yasa in za a yi wa'azi daga to kuwa bugun shaki, ka bugi sama, ka bugi tsakiya, ka dawo ka bugi ƙasa. So kuma mutane abin da suke so kullum shine kai ka daki saman su, ka ƙyale su, su ba abin da suke, domin wannan karatun ne ba za mu yi ba. Sannan na 24, azzulmu, zalunci. A kalle yadda zalunci ya mamaye rayuwar mutane. Kar ku ɓata ma kanku lokaci. Na sha faɗa, na ce duk al'ummar da ta ga shugabannin ta azzalimai ne, to kar ta bincika, ita ma azzalima ce. Allah ya ce: "Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina." Haka muke ɗaukan azzalimai sai mu ɗora azzalimai. Allah ya ce: "Bima kanu yaksubu", saboda abin da mutane suka yi na aiki. Kuma harkar shugabanci haka za ta yi ta tafiya. In wa'annan sun tafi, sai kun ce to gara wa'anda suka tafi da wa'anda suka zo. To na faɗa nake cewa kun ga Tinubun nan kuna zage shi da kalmasashe hulan nan tasa, wallahi in ba sa'a ba nan gaba sai kun ga an zo ana sa hotonsa a jikin kuɗi a matsayin su ne 'yan mazan jiya da suka yi wa Najeriya abin da ba za a taɓa manta. A alga ta malam, mamaki kuke? Ai babun mamaki ba ne. Su Sardauna sanda suka yi shugabanci, su ma zagin sa ake a matsayin mutanen banza, ba su iya ba, azzalumai ne, zaluntar mutane suke. Ba ma sai ka tafi lokacin Sardauna ba, dawo lokacin Mai Malfa nan kusa. Eh, dala an mutane sun taɓa tsammanin za a yi gwamnatin da za ta tafi ta Mai Malfa, wata gwamnati ta zo a ce gara gwamnatin Mai Malfa da ita? Dala mutane sun taɓa tsammanin? In ka faɗa wa mutane a wancan lokacin ka ce zai yi, da Allah waye zai yadda? Eh, makareci za a ɗauke ka, ana ganin ka mustahili ne, ba fa zai taɓa yiwuwa ba a ce ai gwamnatin da za ta zo a ce gara ta Mai Malfa da ita. To yanzu ma kar ku yi mamaki ɗin wayannan dai da kuke zagi suna iya tafiya, sai sun tafi ku ce kuma to ashe ma gara su da wayanda suka yi suka zo. Allah ya kiyaye. Na 25, jibayatul makhus, ko dorawa mutane haraji. Na 26, akhdhur rashawa, karɓar cin hanci, wanda ku duba ku ga yadda ya mamaye rayuwar mu gaba ɗaya. Sannan na 27, inkarul ma'lum min ad-din bid darura, musanta abin da bai kamata a musanta shi addini ba saboda kowa ya san dole ne. Na 28 shine shahadatu zur wa qabuluha, shaida ta zur da karɓarta. Ayi abu baka nan, baka san me ya faru ba, a ce kuma ka zo ka ba da shaida. Wani in ya tashi zai ba da shaida, in ya tashi rantsuwa da Allah, a wajen rantsuwa Muhammad siyada ya ce billahi allazi la ilaha, sannan ya zo ya ba da shaida. Sannan na 29, uququl walidaini aw ahadihima wa in ala walau ma wujudi aqrab minhu, saba ma iyaye ko ɗaya daga cikin su, abin da ya sama ko da tare da samuwar mafi kusancin su ne, saba ma iyaye. Da ku kalla ku gani yanzu abin da muke fama da shi na huququl walidaini, saba ma iyaye. Sannan na 20 da 30, nisyanul qur'ani aw ayatin minhu, manta qur'ani ko manta wasu ayoyi a cikin su. Saboda haka aran ma aiki ya ga ku da Allah ya ba qur'ani, to billahi allazi yadda za a kakku bari qur'anin nan ya samu matsala. Yawwa, dan ba wanda yanzu za a ɗauki jakar zinari a bashi, a gan shi a hanya yana tafiya zinari na zuba, ana malam wani zinarin nan yana zuba, ana cewa wallahi abubuwa ne suka min yawa, shi yasa ban da lokacin ɗaukar zinarin nan. Da Allah wai zai haka? To ku fa abin da Allah ya baku na Qur'ani ya fi zinarin nan kima ba. To sannan al-yaminul gamusu shine na 31, ya rantsuwa da Allah akan ƙarya. Sannan hijranul aqrab aqaribi wal muslim al adl, hai kauracewa ƴan uwa na kusa da musulmi adali. Alqawlu ala Allah bighairi ilmi, maganar da ta shafi Allah babu ilimi, shine na 33. Al-hukmu bighairi al-haqq, yin hukunci ba tare da gaskiya ba, shine na 34. Al-ishtighal bi uyubin nasi an uyubin nafsi, shagaltuwa da aibin mutane ka kyala naka aibin. Wannan ita ce ɗabi'ar mu yanzu. Kowa yana da nashi matsalolin, amma sai ya danne nashi matsalolin, yanzu matsalolin wasu yake wa yake hangowa. Sannan na wato 37 shine mahabbatu zalamati aw al-fasaqati, san waɗanda suke azzalume ne ko fasikai. Na 30 da nawa?
Da bakwai, alkalimatu allati wato ta'azumu mafsadatuha wa yantashiru dararuha, wato kalma wacce wato ɓannarta take girma sannan cutarwarta za ta yaɗu. 38 shine alfakhru bil ahsabi wal ansab, yin alfahari da daraja da nasaba, kullum ni ɗan gidan wane ne, mu matsayin mu kaza ne. Na 39 shine arriya'u, riya. Na 40 wato almi a at-tabakturu fil mashi, taƙama cikin tafiya. Mutum ga yana nuna isa ta tafiya ta isa da takama da kasaita, wanda inda ya tsaya ya tunani asalinsa, duk yadda zaka ga wani yana zara ido fa bai wuce maniyin da ake kakuwa a majina ba a tubar ba, haka Allah ya yi ka asali. Sannan an koma asalinka daga ƙasa ne, sannan kana gama rayuwa kuma ƙasar za a sake buɗe a mayar da kai a rufe. Shi yasa Allah ya ce qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna, za ku rayu a samanta sannan ku gama a zo a binne ku a cikin ta, sannan daga nan za a tashi. To me na takama? Sannan na 41 shine alkadibu alladhi fihi haddun aw darar, yin ƙaryar da yake akwai haddi a ciki ko cutarwa. Sannan alintiharu, mutum ya kashe kanshi, wanda da wannan maganan kisan kai sai dai mu ji shi a wasu gurare yana faruwa, saboda imanin musulmi da kaddara ya sa duk yadda abu ya faru zai ɗauke shi. Wannan yasa har abin da ma bai ɗauke shi a bai kamata ɗauke shi a matsayin kaddara ba, ba ruwan bahaushe, in ya faru sai ce Allah ne kaddara kawai, ko kuwa haka ake. Amma wannan abin daga baya sai ya zo ya shigo, kaga wani saboda shine aftan soyayya, yana son wata ta ce ba ta son shi, ya shige ɗaki yana ganin kawai ya huta bugara ya bye bye da duniya. To ana samun wannan a cikin maza, ana samun wannan a cikin mata. Sannan na 43, al-ittijaru bil bashir wal a'da, yin kasuwanci da ɗan adam ko wasu gaɓoɓi nashi, kamar yadda yanzu ake samun wasu asibitoci ana ha'inci da su, mutum ya je ya kwanta bai da lafiya a mamaye a cire mai ƙura. Ana samun wannan yanzu ko ba a samu? Ana samu. To siyar da ɗan adam da kuma ɗaukar wasu gaɓoɓi nashi a sayar, wannan yana cikin manya-manyan laifukan da wanda ke yana iya kai shi wuta. Sannan algadabu bil batil, yin fushi akan banna, shine na 44. Na biyar, tagayyuru manal al canja iyakar ƙasa a gona. Wannan ya fi faruwa a ƙauye. Ga asalin inda iyakar filinka take, mutum ya ƙara wani taki ya shigo da shi ya ce nashi ne. Sai ka je ƙauye za ka samu irin waɗannan rigingimun da mugun yawa. To ko abin ni ne ya faru tsakanin kai da wani, kuna da iyaka, ka je ka ƙara wani taku ka shigo da shi ka ce naka ne, a zo a yi ta rigima, a baka san kayan koma kanka bala'i ba. Sannan na ashi me a yi abu na ɓanna wanda ba daidai ba, a yi magana mutum ya fushi yana so sai ya kare wannan ɓanna. Shi ne abin da ake nufi. Sannan na 46 shine algibatu was-sukutu alaiha ridan wa taqriran. Giba, a zauna inda ake yin ta, kana da ikon kai inkarin gibar kuma ka zauna a ci gaba da yi akan wani, ka kasa ɗaukan mataki. Wannan za ku ga cewa yana cikin ababen da mutane suke rena su, amma kuma a rayuwar mu ta yau da kullum suna cikin ababen da suka mamaye rayuwar. Sannan na 47 shine tasdiqul kahina wal arraf, gazgata bokaye da masu duba, wanda wannan Allah ya kiyaye. Yanzu in ka dana maganar malanta a nan ƙasan, wasu har bokaye duk sun saka su cikin malamai. Wani zai ce zai tafi wajen malam zai mai addu'a, kakka ɗauka ko zai zo ne ce to alaga ta malam da Allah ko wani abu, a'a, akwai, ba shi ba ne. Sannan na 40 da nawa, man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya koyawa mutane ɗabi'a mara kyau ya sunnanta ta. Duk laifi idan Allah ya jarrabe ka da shi zaka yi, to ka ɓoye, ka yi shi a waje wani ya gani. Wallahi duk laifin da ba a saba da shi ba, kai ka fara yin shi, ka yayata shi, ta hannunka aka koye shi, wallahi gobe alƙiyama sai ka ɗauki nauyin ka, ka ɗauki nauyin duk wanda ya koya aikin ta hannunka. Shine man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a. Sannan al-li'anu kadiban, tsinuwa, yawaita tsinuwa akan ƙarya. Yanzu kun ga tsinuwan nan da mutane suke yawan yi a kalluwa ne, a ce Allah ya tsine mai albarka, Allah ya lance shi.
Za mu karanta Annabi fa ta la'anal mu'min ka qatlihi. Ka kalli ɗan uwanka mumini ka ce Allah ya tsine mai albarka, daidai yake da yana zaune ka ɗauki wuƙa ka bar mai. Eh, yasa wayannan shugabannin da kuke zagi da wayannan irin wannan tsinuwar, wallahi ka ku ɗauka ci dan yanzu cikin mentalitin mutane na fa fahimci su ba su ɗauka cewa wai shugabanni na da haƙƙi a kansu ba. Abin da kawai su suka sani, su suna da haƙƙi akan wa? Akan shugabanni. Amma maganan shugabanni na da haƙƙi akan su, mutane ba su san wannan karatun ba. Kuma masu karanta ba sai sun dawo an yi balance, an faɗa wa mutane shugabanni kuna da haƙƙi a kansu, Allah ya ɗora masu, su ma suna da haƙƙi a kanku. Kuma wallahi yadda zaka je lahira kana neman haƙƙinka a gurin Allah a wajen su, haka su ma za su nemi wa, za su nemi nasu. Wanda suke kafa hujja da la yuhibbullahu al-jara bi su min al-qawli illa man zalim, je su karanta maganganun malamai a ƙarƙashin ayar. Wanda ya cuce ka, ko addu'a ka tashi ba kai addu'a daidai da cutar ya maka ba, ka wuce gona da iri, in aka je lahira shi ma wancan yana da ikon ya ba haƙƙinsa. Haka ake tsinuwa. Sannan na 50 akwai asari sata. Sannan ittikhadul qubur masajidan, rukan kaburbura su zama masallatai, wa iqadus siraj alaiha, da kunna mata fitilu, wattikhadha awsanan, da riƙon kaburrukan su zama gumaka, wat tawafu biha, da kuma me yin tawafi, wastislamuha was salatu alaiha, da sun bantanta da yin sallah a wajen. Na 52, addiyasa, wato rashin kishi. Ko me za mu fasara addiyasa? Dayyusanci, rashin kishi. Yanzu mutane da yawa za ka ga billahi ladi sun fi son motocinsu da 'ya'yan da suka haifa. To da mutum ya zo da sabuwar mota gal, yana jin tsoron kar ya zo ya ajiye ta ba tamfol, yaro ya zo wucewa ya ga sabuwar mota ta ɗauki hankalin shi, ya zo ya rubuta sai Buhari a jikinta, to sai ya nemo tamfol sai ya rufe ta. Wanda ke taka tsantsan bai so motarsa ya batta a rufe kar a mata illa, shi zai sako matarsa tsirara, ya sawa yasa tsirara, babu cikakkiyar shiga ta musulunci. Dai yusanci, rashin kishi. Sannan na 53 shine saqul maqdur, yin fushi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka. Saboda haka yanzu in ba Allah ba, shi kadai zai kashe ma uwa da uba da safe. Kuma wallahi a zahar na yi ana kiran sallah, dole ka ɗauki buta ka taho masallaci kai alwala kai sallah. In ka ce a'a kai tunda da ya kashe ma uwa, billahi allazi a ina ku duba ku gani abin da ya faru a Jaba. Abin da aka iya gani mutum 200 da wani abu aka gani, amma da ambaliyar ruwan nan ya taso mutum sama da 2,000 da wajen 500 ne, da gidajen da gine-ginen da komai. Haka Allah ya ga dama lokaci da duk ya turo tarkata ya gaba da su. Ban ba wanda ya sai tambayi Allah dan me, dan me kai haka. To in yi hukunci ka yadda, in ka ce baka yadda ba kuma ya saka wuta. In dama baka da wata alaka da shi da ta wuce kai bawan shi, in ya raga maka ya raga maka dan wannan ne. Ko na 54 shine khamshu aw latmu nahwal khaddi, ya kushi ko marin kunci, wa shaqqu nahwal jay, da kuma yaga aljihu, wan niyaha, da kuka, wa halqu aw natfu shi'ri, ko aske gashi, wa du'a bil wail was subur inda musiba, da mutum ya dinga ihu ya shiga uku ya lalace, wayo shi Allah a lokacin bala'i. Kafin bayyana sunna a nan ƙasar duk waɗannan shirman ana yin su. Daga wata idan babanta ya mutu ko wani, in nan gidan ne daga karyo kana can saman layi, daga mutum yana zullu yana wayo shi Allah ya shiga uku ya lalace, ana riƙe shi. Wani ma sai ga yana zullu cewa rijiya zai shiga, tunda wani nashi ya mutu, dan Allah a ƙyale shi zai faɗa rijiya. Sannan na 50 shine taghayyuru khalqillahi tahsinan aw tadlisan, canja halittar Allah wajen kyau ko kuma tadlisi, rufa rufa. Ina kudu 50 da nawa biyar ko? To yanzu ka duba ka gani ko canja halittar Allah. Yanzu taghayyuru khalqillahi din a duniya, maganan shafe-shafe da bleaching an riga an fi ƙarfin wannan, an wuce shi. Yanzu an kai ci gaban da namiji in yana so a mayar da shi mace ana yi ko ba ana yi? Ba ga wannan Bobrisky suke ce ai kowa ya san ƙiri-ƙiri namiji ne a da. Tagayyuru khalqillahi ya je ya canza ya zama. Amma yanzu zaka ga mutane ka san su baƙaƙe ne, Rana ɗaya kawai sai ga mutum ya koma fari, ka rasa sanin ya aka yi. Eh, allura suke yi ko? Allura ake kawai mutum sai ya zama ya yi haske. Ba su san cewa tun da Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum, inda a ce halitta kamata ta zama launi iri ɗaya kowa fari, Allah ya fi kowa sanin haka ya kamata yi. To tun da kaga ya bakka baƙin yayi wani farin, to ka bakka haka yadda yi ka, akwai dalilin da yasa yi ka haka. Amma mutane saboda neman bala'i da shishigi, kawai mutum ya ji ya abin da na 50 da nawa da shida, algasbu, ƙwace. Na 57, taswir zuruhi, wato yin hoton zanen abin da yake yana da rai, wanda za mu zo kan maganan hoto nan gaba idan an zo wannan gaba. Na 58, tashabbuhur rajuli bin nisa'i fi ma yaktasisna bihi urfan, namiji ya kamanceceniya da mata wajen shiga akan abin da kowa ya san wannan kayan mata ne. Sannan tashabbuhun nisa'i bir rijali fi ma yaktasuna bihi urfan, mace ta shigan mata ga abin da an san wannan na maza ne, mace ta je ta ɗauka. Akwai kayan da an yi musharaka, maza na sawa, amma akwai kayan da da an gansu an san wannan kayan maza ne, namiji ne ya sa. Akwai kayan da da an gani an san wannan kayan me maza ne, mace ta sa. In zala kamar malamalin da aran ma ya sa da hula ƙubi haka, sai kai a ga wata mace ta buga malamalin da ƙubi ta shigo masallaci, eh, ko kuma a ga namiji da blouse ya sa. Kaga wannan ai akwai kayan, to ana samun wannan. Sannan na 60, adda'awatu ila dalala, kiran mutane akan bata. 61, alkhiyana, ha'inci. 62, man'u fadlil ma'i inda lihtijaj aw littirar bihi, hana mutane raguwar ruwa lokacin buƙata ko lokacin tsanani, sanda ake tsananin buƙata. Shi yasa muka yi kira muka ce kwanaki gwamnonin nan na arewa su ji tsoron Allah. Mafi yawanci jihohin nan na arewa suna fama da matsalar ruwan da zama za a sha ko? To in suna mata suna fly over ko? Ka gani, shi ruwa shine wanda Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in mi. Kwanaki lokacin da hankali na tashi ne, to innan magana na ga yadda mata suke shan bakar wahala wajen fitowa a ɗibi ruwa da daddare. To yaushe za a ce hukumomi sun yi lalacewa da ruwan da ma za a sha a samar wa da mutane shi ya zama matsala? To yanzu a ce kana da ruwa, wani ya zo yana da buƙata, bayan kai ka gama naka amfanin ka bashi, ka ce ba za ka bashi ba a lokacin da shi yake tsananin buƙatar ruwa. Idan wannan yana cikin manya-manyan laifuffukan da zai kai mutum wuta, ina kuma ga gwamnati su kutun gaba ɗaya da al'umma na da tsananin buƙatar ruwan da ya kamata a ce an samar da shi, bai fi ƙarfinta ba, a kasa samar da ruwan nan. Ina kuma wannan? Sannan na 64, nushuzuz zauja, kan garewan mace ga mijinta. Na 65 shine su'alul mar'ati zawjaha at-talaq min ghairi ba'as. Ana zaune lafiya kawai mace baka mata komai ma ta ce wallahi sai an rabu. Wata ma in baka rabu ba ta ci kwalarka, wata ma sai ta hada da zagin iyayenka. To yana cikin gima-giman laifuffuka. Na 66 shine arriba, cin riba. Wannan yana cikin abin da Allah ya jarrabe mu da shi, sai dai da hali kawai. 67, albagayu, zalunci. Sannan annamima, annamimanci, albahatu wal buhtan, kirkirar ƙarya, almannu bis sadaqa, yi wa mutane gori bayan ka musu sadaka, ka ce a to shi wannan yaushe ya zo garin nan, ko da ya zo ba mu muke mai kaza ba, ba dan mu ba ya isa ya zauna a garin nan ne. Sannan at-tahlilu, a saki mace saki uku, ka zo ka auri matar dan ka halatta mu wani ita. Sannan la'anul muslim, tsine wa musulmi, lufsu zakar al-ba'i ila aqil al-harir sirf, namiji mai hankali baligi ya sanya tufafin alhariri, aw alladhi aktharuhu harirun min ghairi uzrin, ya sanya ko mafi yawanci alhariri ya fiya ba tare da wani uzuri ba, kaman kwarkwata ko wani abu makamancin wannan. Na 60 74, tahalli addakar bil namiji sa kayan zinari ya kwalliya da su, ga mata ne ya halatta. Sannan na 75, laisa lubsul mar'ati al'ari, wato mace ta sa tufafi ta zama tsirara amamal ajani, a gaban wasu mazaje waɗanda ba nata ba.
Da ku kalli yadda maka zama biki ne na za a zo yi. Wasu 'ya'yan musulmi ne, in ka kalli munasabar bikin, na rantsi da Allah za ka ɗauka anna ne. Ba haka ake yi ba yanzu? Za ka ɗauka anna ne. Eh? Ka gani? To sannan aziyatul muslim, cutar da musulmi, shine na 66, al-ya'su wal qanut min rahmatillahi, wato ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Duk abin da mutum yi, Allah ne ya kira. Kaga can ya ce ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rauhillahi innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Sannan in qala ya ce wa man yaqnatu min rahmatir rabbi illa ad-dallun. Sannan Allah ya ilani ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, sai ce la taqnatu, kada wanda ya cire tsammani daga rahamar Allah. Shi yasa ko ga ake so in ka bauta ma Allah tsakanin alkhawf, kana jin tsoron abin da ke gurin sa na azaba, kana ƙaunar abin da ke gurin sa na rahama. Idan ka zo ka samu yankanka a yanayin da kana ganin daga nan mutuwa zaka yi, zaka koma ga Allah. Abin da ake so a lokacin, duk irin laifin da kai ma Allah, to ka kyautata ma Allah zato cewa Allah zai yafe maka kuma zai karɓe ka. Yin tunani akasin haka, to yi ma Allah mugun mugun tunani ne. To shi kuma Allah akwai lokacin da yadda ka ɗauke shi haka za a tafi. Yawwa, in kana cikin matsala, in ka ɗauka ba mafita, sai a tafi ba mafita. Ko yasa Annabi Yusuf da yana fuskantar matsaloli, da ya ɗaga hannu ya addu'a cewa ya rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayya, Allah na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi. Tunda kurkuku ya karɓa, ya ce ya fi so ya tafi can. Fastajaba lahu rabbuhu, shi kuma Allah sai ya karɓa addu'a, sai ya tura shi kurkuku. Shikenan. Sannan sai na 60 78 shine algadar, yaudara. Allah ya kiyaye. At-tajassus, binciken aibin mutane, shine na 89, 79. Sai al-khadi'a, yaudara. A wannan kai kaga wayannan kalmomi ne a Hausa da za, amma akwai bambancin al-khiyanatu wal gadar. Sai na 71 ko 81, al-makar wal khadi'a, makirci da kaidi. Na 82, su ubban muna na zato. Na 83, at-tatfifu, tauye ma'auni. Wannan ne tun daga gidan mai, wajen sai da nama, kuna ne, wace tsiya. Kaga abin da ya mamaye al'umma sai dai da hali. Aljadalu wal mira'u wal ludud, gaddama da jayayya da tsaurin kai. Sannan tabarru'ul insani min nasbihi, mutum ya barranta daga nasabarsa, saboda ya raina babansa da gidan da ya fito, sai daina jingina kansa zuwa ga mahaifinsa, sai ya koma yana jingina kansa ga wani. Sannan al'amru min makarillahi bil istirsali fil ma'asi, mutum ya ta saban Allah ya amintu kamar Allah ba zai iya komai ba. Sannan katmul ilmi, ɓoye ilimi. Ta'allumul ilmi lid-dunya shine na 88, neman ilimi wanda ya kamata a nemi lahira da shi, mutum ya zo ya koyi ilimi don ya samu duniya kawai. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Shi yasa wani yanzu da gangan sai ya dunguro wata matsala ba dan kuma ko dan ya trending, tunda Allah ya jarrabe mu na zamanin trending ne ko. Sannan na al-israru ala al-ma'asi as-sagira bi haythu taglibu ma'asihi ta'atahu. Ba mun yi magana akan ƙananan laifuffuka ba, da mutum ya doge akan ƙananan laifuffukan ta yadda za su zo har sai sun yi rinjaye akan aikinsa na da'a. Al-idraru fil wasiya, cutarwa a wajen wasiya. Mutum kafin ya mutu ya bar duniya rubuta wasiya ga abin da za a bayan ya bar duniya, wanda ya ban mu wasiya su canja wasiya, yana cikin manya-manyan laifuffuka. Sannan ash-shahana'u, gaba da ƙiyayya. Sannan as-saddu an sabilillahi, toshe mutane daga tafarkin Allah. Sannan ibaqul abdu, gudun bawa daga mai gidansa a lokacin da yake akwai bayi. Sannan akwai at-tasawul, wato neman abin da ke hannun mutane yana ciki. Ka zo kawai kamar yadda mutane suka ɗauki roƙo ba dan sun shiga lalura ba, bari mu roƙa gwargwadon buƙata, in mun fita daga ciki mun aji. A'a, roƙo kawai a matsayin mai da shi mai sana'ar yi. Sannan ash-shafa'atu fi haddin min hududillahi ta'ala, neman ceto. Wani yayi abin da ya kamata a hukunta shi, wani ya je ya sa riga alfarmarsa ya ce a ƙyale shi kan a hukunta shi. In an yi a nan duniya, to za a garwaya a gaban Allah. Sannan ta'khiru ujratil ajir aw man'uhu minha ba'da faragi amali. Mutum ya aiki ai jinkirin biyan sa bayan ya gama mai aiki. Ko kun san cewa idan ka ɗauki mai aiki Yana gama aiki nan take kamata ka biya shi. Samun jinkiri a ɗauki wani lokaci ba a biya shi ba in ba da wani uzuri na lura ba haramun ne. To ina kuma ga a gwamnatance mutane su yi aiki, wata ya ƙare, ya kamata a biya su, wani matsiyaci ya riƙe haƙƙin ya ƙi bayarwa. Eh, ba na yin haka ba. Mutane wani lokaci sai wata munasaba ta zo mai mugun muhimmanci da ya kamata a ba kowa kuɗin shi ya je harkar da sai kai wani matsiyaci sai ya riƙe kuɗin. Ai ta ƙiƙiƙaƙa. To kaga wasu da yawa ba san cewa ka ɗauki mutum aiki ba, ka biya ya gama aiki, kama yi jinkiri wajen ƙin biyan sa haƙƙinsa, wannan babban laifi ne. Wasu ba su ma san wannan ba. Sannan 97 shine azzabuhu li ghairi llahi, yanka ba dan wani Allah ba. Hatkul muslimi wa tatabbu auratihi, keta alfarman musulmi da kuma ƙoƙarin bibiyan al'aurarsa, hafta yafdahu, har sai kaga ya kunyata, wa yudillahu biha bainan nasi, kaga sai ya kaskanta tsakanin mutane. Kawai ana zaune, abin da kawai ka sa wa kanka, ga wani musulmi dan uwanka, bari sai na bibi al'aurarsa, kawai aibinsa nake so in samu dan yanzu in fallasa shi ga duniya. Lala ba haka ɗabi'un mu suka koma ba yanzu. Ka zo ka zauna kana magana da mutane bisa ga aminci, wani kawai ya zo ya sa abin ɗauka ya ɗauka. Kana zaune kawai sai dai ka ji murya kana yawo da ita akan social media, an yi wata tattauna muhimmiya. Eh, ga fa abin da wani suke cewa, gashi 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 gashi. Haka ake. Wallahi wannan ɗabi'un da muke ba su da kyau. Mu ji tsoron Allah, mutane a ba su. Kuma na rantse da Allah, duk wanda ya zama ɗabi'ar sa bibiya al'auran mutane dan ya musu fallasa, wallahi ba zai bar duniya ba sai yayi abin da sai Allah ya fallasa shi fiye da irin shi fallasa da yawa mutane. Bayi da kuke gani na Allah ne. Shi Allah da ya halicce su ya fi kowa sanin waye bayin da halitta. Wannan yasa ga ya sa doka ce wala tajassasu. Abinda bai fito ba na aibin mutane, kar ku sa ma kanku bari sai mun bibi na mun kwakulo aibin, kar ku yi. Saboda in aka ce za a yi binciken kakaf, na rantsi da Allah ba wanda zai sha. Shi Allah saboda ya fi kowa sanin haka, shi yasa hana ya ce wala me wala tajassasu. Mutum waye sai ya aje, ya amintu da kai, ba shi ya faɗa maka ga faso ɗin wayar shi ba, kar ka ɗauki wayar shi ka buɗe ka ce bari ka bincika ka ga me a ciki. Duk ba haka muka koma ba? Eh, Allah ya kiyaye. Sannan na 99, man'ul mirasi, hana gado. Sai ga a mutu, sai ga babba a gida sai kwanta akan dukiyar, sai a hana ƴan ƙananan motsi. In wani zai taso ya magana ya ce a ba shi haƙƙin, sai a ce to bai damu da mutuwar baban ba. Ko kaga babban akan babban motar baban yana hawa, shi ke kula da kaza. Wasu na motsa, in suka ce a ba su haƙƙin, sai a ce a to wannan bai da imani, tun da kaga ya fara magana akan a bashi nan shi. Wato yanzu mutuwar baban ne baka damu da ita ba, kai yanzu abin da za a ba, ina ruwanku? In dai an dan gama jimami, tun da Allah da kanshi a Qur'ani ya kasa fita, ya ce yusikumullahu fi auladikum, ya ce wani a bashi kaza, shi ma a bashi nashi ya gama, shikenan.
Tsari ne na wanda ba musulmi ba.
Eh.
In dai ba musulmi ba ne, babban gidan shi ne.
To sun ko shigo mana da shi. Eh, sun shigo mana da shi. Saboda haka a ji tsoron wallahi, wani gadon sai kaga wani ya mutu ya kamata a raba, ba a raba, wani ya ƙara mutuwa, wani ya ƙara mutuwa. In an zo an ce maka ka raba, in ka kalli hawa hawan da wani ya mutu ya kamata a raba, ba a raba ba, sai ka rasa to ta ina ma za ka fara yanzu. Sannan adamul al-ilmi, adamul amal bil ilmi, rashin aiki da ilimi. Akwai ilimin na iya, akwai kuma ilimin na sani, suna da bambanci. To nan ƙasar galibi ilimin na sani muke da shi, ba ilimin na iya ba. Akwai bambanci tsakanin ilimin na iya da na sani. Yanzu duk wanda bai taɓa hawa keke ba ya san in ka ajiye keke in tana tsaye zai iya kama kan, sannan ya kama gurin mai jujjuyawa, ya san cewa haka ake tuka keke. To amma ya iya keke? Bai iya. Shi yasa nan kasan ga takaddunin mutane na ta fama da shi na karatu. Da wannan takaddun ilimin na sani ne, ba ilimin na iya ba. Sai aka raina masu ilimin na iya saboda ilimin masu na sani, saboda takarda ake amfani da ita, shaida kawai suke amfani da haka. Ilimin na sani suke da shi, ba ilimin na iya ba. Ko sannan sai aka allaka ilimi da wani yare ƙwaya ɗaya, shine Turanci.
Sai kaga ga wani ya karanta harkar engineering a wasu wani ɓangarori, ko engineering na mota da waya, in mota ta lalace bai iya gyara ta, amma wanda ke iya kwance motar ya gyara, saboda shi bai da wata takarda kuma ba turanci yake ji ba, kuma ana iya kallon shi a ce wancan shine mai karatun, wannan shine wa, wannan shine jahilin. Da Allah ba haka ake yi ba? Haka ake yi. Ka gani? To adamu tanazzuhu min al-bawl fil badan aw as-sawb, rashin samun cikakken tsarki daga fitsari ko jiki ko tufafi. Tarku salatil juma'ati ma'a salatil jama'a min ghairi uzur, barin sallar juma'a tare da sallah a cikin jam'i ba tare da uzuri ba. Na 103, as-sukriyatu wal istihza'u bil muslim, yin isgili da ba'a da tsokana ta cin mutunci ga musulmi. Sannan al-khuruj al-mar'ati min baytiha muta'attiratan mutazayyina, fitan mace daga gida ta yi mai ta sa turare, sannan ta yi kwalliya da yana ɗaukan hankalin kowane namiji in ta fita. Yasa mace in za ta fita, haka annabi ya nuna, da ta fito istasrafa har shaytanu, sai shaytan ya ƙawata wa mazawa maza ita. To sannan kuma ballantana sa turare. To maza su sanin cewa mace ta sa turare wanda za ta fito da shi waje ta yadda duk inda ta gitta sai an waigo an gane cewa kai, ta ina nake jin ƙanshi ne. To wannan haramun ne, an hana. Sannan sai na nawa? 105, albarazu fil mawaridi wa qari'i tariqi wa dhilli, yi zuwa kai bayan gida a inda yake wajen wucewa hanyar mutane ne ko inuwa. Duk inda ka san mutane ne suna taruwa su zauna su amfana da gurin, da daddare ka zo ka lallabo ka samu wani shirgegen bayan gida kai a gurin nan, wallahi wannan haramun ne. Eh, sannan na 60 106, sabbul muslim wal istitalatu fi irdihi, zagin musulmai da sakin baki akan mutuncinsa. Yau har malamai, Allah ya kiyaye. Yasa ka yi ƙoƙari, maganar da annabi ya faɗa cewa in ka yi imani da Allah da ranar lahira ka faɗa alheri ko kai shiru, ya fi maka. Sannan bugdul ansari, in sahabban Madina, wa shatmu wahidin min sahaba, da zagin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah yana cikin manya-manyan laifuffuka. Na 108, iglal ko idlalul a'ma ana tariqi, batar da makaho akan hanya. Wani ya zo ka san bai da ido, ya tambaye ka ya ce da Allah ina hanya take, sai ka dora shi a inda ka san ba hanya ba ne dan kawai je faɗa rami da gangan. Eh, to ba makaho ba kadai, ka zo mutane su zo baki ne sun shigo gari ba su san hanya ba, su tambaye ka sai wa da Allah ina ne hanyar kaza. In baka sani ba, ce musu da Allah ban sani ba, ku tambayi wani. Amma wani haka kawai sai tsora ku ce kun ga layin nan, in kuka miƙe, in kuka je can, to za ku sake garin wani, za ku sha kwana, in kuka sha kwana sai ku sake miƙiya. Kuma wallahi ƙarya yake, ya san ba dan ba ne ba hanyar ba.
Wasu ba.
Eh, su
Malam, kamar yana shawa da suke ɗaukan bako da sun ya san su zan bai san wurin ba. Sai su yawo da shi. Su yawo da shi a wajen.
Duk ya shiga ce, kaga ha'inci ne. Wataƙila tun da shi ba ɗan gari ba ne, baƙo ne. Idan ya ce da Allah kai nan, bai san gurin ba. In kusa kusa ne kaga wataƙila za su, amma in suka yi ta zagayewa da shi, kaga yanzu wataƙila gurin da ya kamata su karɓi ₦100, in aka yi tawa da shi a dole zai ba da 1,000 ko. To kaga duk wannan ya shiga cikin manya-manyan laifuffukan da mutane suke yi. Sannan ash-shi'ru al-mushtamilu ala hajwil muslim al-adl, yin waƙar da zai ƙunshi zambo wajen zagin wani, wannan duk yana cikin. Yanzu waƙa da zagin wani, wasu fa yanzu da ita suke cin abinci ma. Kuma kana taɓa mutum sai ya ce maka abinci yake nema, ita ce hanyar da zai yi. To kaga yanzu cikin mafi karanci guda 109 da muka lissafa yanzu, da kowa sai ya je ya auna sai ya ga nawa yake. Ko kuwa? Eh. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mun haura awa ɗaya, na yi ƙoƙari ne dama don mu
Ina da tambaya wajen shirka nan.
Eh, shirka.
Malami ne, amma malamin ya shahara.
Malamai magada annan baya kenan.
Ana zuwa wajensa
Ana samun biyan buƙata duk wanda yake. Amma in ka je sai da shirin, zai ce maka Allah ya kasa aka zo wajen mu, sai ka ce eh, zai ce ka zo. In baka amsa ba, ba zai yi maka.
Ya shine na ce maka magada annan baya kenan. Ka san akwai malamai magada annabawa, akwai kuma wanda arnan baya suka gada. To shi wannan arnan baya ya gada, ba annabawa ba. Ka lura? Ana samun wannan kuma da yake istidraji ne, sai Allah ya ara wa mutum lokaci. Kamar yadda shedan aka ce yau Annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai ba, ya ce qala rabbi anzurni ila yawmi yub'asun. Allah, to tunda haka ne kamun jinkiri zuwa ran da zaka kashe kowa da kowa. Allah ce je kafa innaka minal munzirin, an maka jinkirin. Istidraji ne. So kuma yana cikin abin da Allah ya jarraba al'umman mu da shi, sai dai wanda Allah ya tsare. Da 'yan siyasan mu ko da 'yan kasuwan mu da mutanen gari, mata, to al'amarin abin da ya shafi malaman tsibbu sai dai wanda kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya kyashe sa. Daga cikin aikin da malaman sunna suke ƙoƙarin haɗa alaƙar mutane da Allah, su san waye shi. Sanda duk ka samu yaƙini a zuciyarka waye Allah, dukkan wani mataki da zaka iya ɗauka na kai abu kawai sababi ne, mai decision na ƙarshe abu yayi ko kai shine Allah, to ka zauna lafiya a rayuwarka. Abinci da muke ci sababi ne na ƙoshi kawai, Allah ya sanya shi ya zama sababi, amma ba duk wanda ke cin abinci ba ne ke ƙoshi, dan Allah bai ga damar sai ya ƙoshi ba. Kamar yadda ido sababi ne kawai na gani, in Allah ya ga dama ka gani, ko ba ido zai iya bari ka gani. Saboda ai kana ganin wani da ido nan kuku irin naka, amma kuma bai gani. Kamar yadda kunne sababi ne kawai na ji, amma ba shi ke sa a jin, wa ke sa a jin? Allah ne. Tunda wani kana ganin shi da kunnuwan biyun irin naka, amma kuma baya ji. To saboda haka wayannan ba malamai ba ne magada annabawa, arnan baya suka gada. Yawwa. Kuma galibi ta'amuli suke da jinnu. To gwargwadon yadda ka kai wajen kafirci ga Allah da lalacewa, to su kuma jinnin da suke alaka da su, gwargwadon yadda su kuma suke yin aiki don yadda da su a idan mutane. Da shi yasa an zo zaka ga maganganun da ma in zai fa haka a ce maka sun faɗa, kakkai mamaki, za su iya faɗa, don dama balkanu ya abudun aljanna, aljanu suke bautawa. Kuma haka Allah ya ce mafi yawanci da su suka yi imani. Allah ka tsare mu da bauta aljanna. Shikenan ko? Wa bi alaikum assalam.
Akwai wani bayani da ka taɓa yi a lokacin da ake rigimar nan yaƙin Iran da Isra'ila. Na ga abin kamar ya tada hayaniya haka.
Ai ka san Najeriya dama gidan hayaniya ce.
Ni tambaya na shi ne, kun bayani kamar na saurara na ji kamar kaci sharrin Iran ya fi sharrin Yahudawa da suke musu. Shi mutane ke gaske ta hayaniya kamar.
Ai bayanan guda biyu ne. Shi wancan bayanin da aka ɗauko shi ya kai shekara da iyaye. Sanda na yi wannan bayanin, wannan rigima tsohon karatu ne. Ka gane? So yana cikin matsalar in social media, kai magana a wata munasaba sai su ɗauko shi sai su haɗa shi da wata wa wanda bai san dalilin da ya faru kai wannan magana, sai ya ɗauka cewa ko yanzu ne da abin ya faru kai magana. So ba haka ba ne. Shi wancan bayanin da na yi daban sanda na yi. Ka lura? So abubuwa ne muka faɗe su a lokacin based on abin da ya bayyana gare mu, kuma ko yanzu ai abin haka yake tafiya ai. Saboda haka mun faɗawa mutane a tarihi, mutane rashin sanin Shi'a da aƙidun Shi'a shi yasa wani abu in kana faɗa, wani kawai shi yana kallon abin da ke faruwa na siyasar duniya ne, sai ta zafin kai na iska. To da akwai wanda mun buga da su, wanda na ce musu a to ai abu ne mai sauƙi, in kana ganin cewa aƙidar da 'yan Shi'a suke kai ta gaske ce, shikenan ka je ka kama ta mana. Amma dai aƙidar da zaka koma ka dawo kana kallon Abubakar da Umar da Usman a matsayin mutanen banza a lokacin da suke kwance da Annabi, to wannan aƙidar Allah ya tsine mata albarka, kowa yake kanta ko. So lokacin abin da ya faru kenan, muka yi magana based on, sai aka ɗauko sai aka haɗa shi da wata munasaba wacce ba su haɗu ba. Shine kuma akwai tambayoyi da na ta yi musu, ba wanda ya iya bani amsa har yanzu. Kuma bari ku ji dama abin da daga ƙarshe Nihayatul mataf, ƙarshen inda ake so a ji shine ana so a nuna wa musulmi duk duniya ba wata ƙasa jaruma da take iya fuskantar Yahudu sai wa? Sai Iran. To daga sanda musulmi suka gamsu da wannan abin da kuma za a ci gaba da tallata musu shi an ci shine nihayatul mataf, inda ake so a ji. Wadaka wancan lokacin na faɗa na ce ba da gaske suke yi ba. Ko ka ga wani abu ya taso hayya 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 na fili, to ka je ka bincika, za ka ga akwai wani abu a ƙarƙashin wa, a ƙarƙashin ƙasa. Saboda akwai Hamas lokacin, an ce ita take ba ta gudunmawa da makamai, akwai Hezbollah, sannan akwai wannan a Yaman, ba ISIS ba, who suke ce Houthis, su suke ba su makamai. Da aka fara rigimar, kowa ya ga irin yadda aka yi kata-kata ko ake yin kata-kata da musulmi a Gaza. Amma sai ba su kowa ya ga irin yadda aka kai hari har aka kashe Hassan Nasrallah, ba ya koya ma. To shine muna magana da wani sai ce wai abin da yasa ba su kai hari ba lokacin. A alga ta malam, muna tare da kai, duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Sai na ga wani ya kaura mamari, kuma na tabbatar da ya fara bugun ka, in ya gama kanka kai na zai. Yalla san da ya fara bugun ka ba lokacin ya kamata da ni da kai mu tare mu kai shi ƙasa ba? Ko sai in jira sai ya gama da kai tukunna? Sai in ce a'a, ai abin da yasa lokacin da yake marin ka ban yi komai saboda siyasar duniya, so da ka a ce ban kyauta ba. Sai ni ce okay, to ita Iran tana da iko in za ta kai hari ta kalli siyasar duniya kafin ta kai, ba musulunci ba, amma raguwar ƙasashe ne su ba su da iko su duba siyasar duniya kafin su yi abu, su ba su da wannan iko. Sannan duk zargin da mutane ke yi, yadda Saudiya da wasu ƙasashe suke alaƙa da wasu ƙasashen kafirai, ita ma Iran din tana da alaƙa da wasu ƙasashen kafirai, ko ba ta da shi? Eh, to ban san dalilin da su ya halatta musu su yi alaƙa da wasu ƙasashen kafirai ba, sannan waɗannan su kuma mutane su haramta musu saboda ƙin Allah. Saboda haka mun faɗa a wancan lokacin muka ce hatta Ismaila Haniya, shugaban Hamas, da aka tashi kashe shi ba fa a Gaza aka kashe shi ba, sai da aka gayyace shi a Iran ya je, a Iran aka kashe shi. To ta yaya ku ce kuna taimakon mutane, shugaban tafiyar ya taso ya shigo ƙasar ku bisa ga aminci, sannan kuma a cikin ƙasar ku za a kashe shi? Ya za a yi haka? So ni ban yi mamaki ba ko duk abin da ɗan Shi'a zai yi na yaudara. So da a tarihi ka je ka bincika, mutanen Iraki ana zaune lafiya lau, bayan da sai na Mu'awiya ya rasu, aka ɗora ɗansa Yazidu, suka ce ya zo, sun masa mubaya, aka dinga aiko masa da takaddu da wasiƙu, ya je, kuma suka yaudari al-Imam Hussein kuma suka kashe shi. Wanda a tarihi suna iya kiran jikan manzon Allah su yaudare su kashe shi, to me ba za su iya yi ba? Eh, ko ba za su iya yi? To na faɗa a wancan lokacin na ce a tarihin duniya tun da aka yi ta, mutum biyu ne suka taɓa karɓar Kudus hannun wanda ba musulmi ba. Daga Abu Ubaida ƙarƙashin jagorancin wannan Umar ɗan Khattab, sai Salahuddin al-Ayyubi. Tun da duniya take, Allah ya aiko annabi yau sama da shekara 1000, ba a taɓa samun inda 'yan Shi'a ba ne suka iya taharirin masallacin Kudus daga hannun wanda ba musulmi ba. In kuma akwai a tarihi, faɗa mana yaushe aka yi. To ka je ka bincika Salahuddin al-Ayyubi da Sayyidina Umar da Abu Ubaida a wajen 'yan Shi'a mutanen kirki ne kuma mutanen banza ne? Eh, sannan da America ta je ta kai wa Saddam Hussein hari, in ta gaske ne, in kana musulmi abin da ya shafe ka ya shafe ni, ma'ajiyar rigima cikin gida. Lalla lokacin Iran zira ma America ido ya kamata ta yi, ko da tana da saɓani da Saddam, ai shi ma musulmi ne. Me ya kamata ta yi? Sai su ajiye rigimar su ta cikin gida su da shi, sai a dawo a damfaruwa. Amma suna kallo suka bari aka kacaccala ƙasar, aka yi abin da aka yi. Sannan in mutane ba su manta ba, hatta gudun hijira da Khomeini yayi daga Iran da zai tafi, da ya tashi gudun hijira ina ya tafi? Faransa ya tafi. Kuma kowa ya san alaƙar Faransa da Amerika da Isra'ila. Ta yaya aka yi lokacin da Ayatollah zai gudun hijira ya rasa ƙasar da zai je a duniya, sai ƙawar Amerika, ƙawar Isra'ila, can zai tafi gudun hijira? Ya kai haka?
Eh? To musulmi muna ruɗuwa da wasu abubuwa, ganin muke ko dan yawan mu Allah zai taimake mu, shi kuma Allah ba ruwansa. Gwargwadon tsayuwar ku da imanin ku akan gaskiya, gwargwadon yadda yake kawo muku ɗauki in matsala ta taso. Duk ƙarancin ku kuwa. Gwargwadon lalacewar ku da watsi da gaskiya, gwargwadon yadda zai haɗa ku da matsala idan matsaloli suka taso. To na faɗa, amma duk da haka muka ce in an kalle ta ta kusa da fuskar alaƙa sun yi da'awar musulunci da Yahudu, ko kaɗan ba za mu so a ce Yahudu su yi nasara a kansu ba. Tare da kuma duk abin da kake gani na azabtarwa Yahudu na yi da ruguza gidajen mutane da kashi da komai, Iran kuma ta sa an yi irin wannan a wasu ƙasashen wanda ba nata ba kuma ga musulmi. Yanzu kamar ƙasar Siriya, Bashar al-Assad lokacin da yana nan, hatta makamai masu guba da bai halatta a dokar duniya amfani da shi ba, sai da Bashar al-Assad ya amfani da irin waɗannan makaman a Siriya, kuma da gudunmawar Iran, da ruguza musu gidaje da mayar da su 'yan gudun hijira da shiga bala'i, duk sai da aka yi wannan. Amma tare da haka yanzu kwanan nan da Janar Muhammadu Buhari ya mutu, ba kwa ganin abin da suke faɗa a kansa? Suna cewa ga wai Fir'auna ya tafi ya ban Musa. Waye Fir'aunan da ya tafi? Waye Musa? Shi wancan mutumin na Zarewa shine suke shabbahawa akan Annabi Musa, ko ya tafi. Saboda haka zaka ga su ne mutane na farko da suka fara fitowa wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Akwai cikin su wanda na ji ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa gara Benjamin Netanyahu da Muhammadu Buhari. Eh? To kuma dan Allah su suna sakin baki suna faɗa irin waɗannan maganan, kai yanzu a gurinka duk komai wani irin kurakure Buhari, tsakaninka da Allah a musulmi mutu ko arni ya mutu? To sun ce gara Benjamin Netanyahu da shi. Su a gurin su ya halatta su faɗi haka ba ko. Wanda ka Allah ya sa mu dace dan uwa, ayi haƙuri mun tsawaita karatun. Daga yawan Allah da ba za mu dinga yadda mu tawa ɗaya kuma a nan za mu dinga sallar magariba. In bana nan ga Malam Abubakar ya abin da dama ranar su ce maka ara za mu dinga yin karatu. Wanda kan wani uzuri ya taso mun kai karatu Malam Abubakar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.